Nasara ce wacce ake jiran ɗan lokaci ɗan kaɗan a tabbatar da duniya ita, wanda yake mu wallahi wallahi yanda na imani zan mutu.
Ai ba a san me za ta haife ba.
Bara an gaya maka Sharfaɗi, yanda na imani wallahi zan mutu, haka na imani da cewa Gawuna is coming.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Hukuma ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar.
Za mu gyara gari.
Kamar yadda ka ce tafiya ta yi tafiya, ana ta samun martani daga gurin 'yan Kwankwasiya. To Malam Sharfaɗi, haƙiƙa duk abin da kake yin sa ka gama ba a kallon ka, ba a ƙorafi, to ka sa kanka a ɗaki ka zargi kanka. Don haka ko ƙorafi daga wajen dama ba za ka taɓa samun yabo daga gurin ɗan adawa ba. Kullum cikin ba kai daidai kake ba, kullum cikin ba daidai kai ba. To amma mu abin da muke ƙara gaya musu, dukkaninmu musulmai ne, kuma mun riga mun san cewa Allah shi yake tsara komai da komai. To iya wannan, in dai mutum iya da cikakken tawakkali da imanin sanin haka, ni a gaina zai rage masa tension, zai rage masa yin baƙin ciki, zai rage masa hassada.
Yanzu magana ake ta cewa gwiwar ku ta riga ta yi sanyi a kotu. Yanzu ma nema kuke a can Abuja a baku koda minista ne.
A'a, to ai abin da yake faruwa, zancen ka ce gwiwar mu ta sanyi a kotu, wannan wani labari ne wanda yake tatsuniyoyi ne da wasu daga cikin wancan ahalin gidan suke. Ai babu lokacin da 'yan Kwankwasiya suka firgita ba ga abin da ya faru a wannan satin ba ne. Mai girma sakataren gwamnati ya je ba da shaida a matsayin wannan fa shaidar fa da ake magana, ca suka yi suna da shaidu 300. Da suka ce suna da shaidu fiye da 300, aka ce su kawo. Sai suka ce shaidan nan ta koma guda 5. 300 ce fa ta dawo 5. Daga 5 a hanyar Abuja an zo kotu sun ce suna hanya Abuja, gargada da waye da waye ta hana a kawo shaidu. Alƙali ya ta ƙara ɗaga musu kwana ɗaya, sai shaida ta koma guda 3. Daga guda 3 da suka ambata, ranar da aka zo kuma sai shaida ta koma guda 1, aka kawo sakataren gwamnati. To da ya zo shi, kowa duniya ma ta ga abin da ya faru, wanda yake ni wallahi har tausayi ya bani. Ba ƙaramin tausayi ya bani ba, saboda akwai AC a gabansa 3 point something tana busa shi, amma Allah gumi yake yi. Ƙarshe abin da ya nemi alfarma don Allah a kama fanka. Alƙaliya ta ce a ɗauko alƙiyama irin wannan fankar zindimemiya aka dire masa. Kai duk ba ga wannan ba. To wannan ibtila'i ne, masifa ce, ka je ka tsaya a gaban kotu za ka yi abin da za ka faɗi abin da yake ba daidai ba, za ka faɗi zancen da ba shi ba ne. To dole akwai tashin hankali a ciki. In dai da ragowar imani a zuciyar mutum, in ka je za ka yi ƙarya ko a ruwa kake, shi sa aka ce mara gaskiya fa ko a ruwa gumi yake. Wannan zance na Bahaushe gaskiya ne, domin mun ga sakataren gwamnati ya je shi zai ba da shawara, zai ba da shaida, kuma ga abin da ya buge da shi. Tun da muka fara kawo shaidu ba wanda ya gumi, cikin farin ciki muke bayar da su. Gamsuwa alƙaliyar da take da hujjojinmu kadai zai iya baka confidence cewa Gawuna is coming. Wanda yake kawai mu taya Gawuna addu'a muke yi, Ubangiji Allah ya taya shi riko, Allah ya riƙe masa wannan kujera ta gwamnan Kano.
Amma ina batun neman kujerar, ina batun neman kujerar minista da kuke?
Shi kadai ne wanda zai zo ya seta jihar Kano. Kujerar minista misali yanzu muna shari'a, kuma zai ɗauki alƙaliya wani ɗan lokaci domin tantancewa ake a shari'a. Shi yasa ba ma gaggawa, ba ma sauri a shari'ance, muna jira har a kai ga matakin da za a je na ƙarshe na shari'a. So kuma ɓangaren minista, idan an ɗauki minista an ba mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ai cancanta ce ta sa a zo da ai da shi. A madadin misali idan ka ɗauka Gawuna mai sana'a ne, domin ba kamar irin wancan yanda madugun wancan siyasar yake cewa shi ba da sana'a shekara da shekaru ba. Shi Gawuna yana da sana'arsa, kowa ya san dakta ne, ƙasashen duniya ne suke neman sa akan cewa ya taho ya wannan harka ta likitanci, wanda yake abin da yake faɗa musu shine ƙasarsa ita ce gaba, ƙasar tasa ma jiharsa ita ce gaba. So don haka shi mai sana'a ne, kuma federal government ta ga sha'awa, ta ga interest na cewa ta kawo Gawuna a matsayin minista ya federal government aiki kafin Allah ya tabbatar da waccan nasarar ya ajiye. Kaga na farko mun sake aje rekod, za a kira shi da tsohon minista, tsohon deputy gwamna, tsohon kwamishina, kai Gawuna tun daga kansila fa ya fara. Saboda haka mataki ake magana na nasara a cikin sibinsa wannan, dan an bashi minista gyaran sibi ne wanda yake muna alfahari da wannan.
Anya kuwa ba a ce ta tabbata kotun nan kawai kuna yi ne domin riƙe 'ya'yan jam'iyya ba, amma ga inda kuka nufa.
A'a, to ai abin da yake faruwa, riƙe 'ya'yan jam'iyya da kake magana, duk wanda yake Gawuna fa ba fa irin ɗan zo in baka 5 10 ba ne.
Cikakken mai abin yi. Yanzu ka duba duk dattijawan Kano suna Gawuna. Duk wani mutum na ƙwarai da za a zama zai zama abin alfahari a jihar Kano yana Gawuna. Duk wani mutum mai nutsuwa da kamala iya Gawuna. A tafiyan nan ta Gawuna, a tafiyan nan ta Gawuna, sharaɗin ta ma ko mutumin banza ne kai sai ka zama mutumin arziki.
Amma duk suna amma duk suna ina aka kada ku a zaɓe?
To ai kyakkyawar zuciyar da muka sa ba za ta hana Allah ya jarrabe mu a zo a yi mana cinkushe ba.
Wai mutanen da ka lissafa
Wanda yake yanzu ba gashi nan Allah ya yi balansin ya ba mu wannan nasara a kotu ba. Nasara ce wacce ake jiran ɗan lokaci ɗan kaɗan a tabbatar da duniya ita, wanda yake mu wallahi wallahi yanda na imani zan mutu.
ai ba a san me za ta haife ba.
Bara an gaya maka sharfaɗi, yanda na imani wallahi zan mutu, haka na imani da cewa Gawuna is coming. Haka ne imani da Gawuna zai zama gwamnan jihar Kano insha Allah da yardar Allah. Yanda na san tabbas zan mutu, haka ne imani da yaƙinin Gawuna zai mulki jihar Kano. Ta haka wannan magana da suke ta yi ta magana wai ba zai zo ba waje, mu fa agun Allah muke nema ba agun wani ba. Abin da muke cewa Gawuna is coming insha Allah. Ni kuma a tunanina, a tunaninka, duk a matsayinmu na masu imani da muka sani babu wani abu da ya gagari Allah. To don haka wannan wani abu ne wanda yake Allah subhanahu wataala yana iya jarabtar mutum. Kuma wannan abin da Allah yi mana alhamdulillahi na kawo wannan mutanen su tabbatar da duniya. Da ni da sauran mutane masu irin tunani ne muka gano mugunta ta irin wannan gwamnatin. Da iya mu ne muka san cewa abin da zai faru, amma yanzu kowa a jihar Kano ya tabbatar ya yarda da cewa wannan gwamnati bata zo da alheri ba. Kuma 'yan cikinsu ma irin tallan gunkin Annabi Ibrahim suke yi, waye zai sai abin da bai da amfani? Irin haka suke wannan tallan gwamnatin da kifaɗin da kaga ana yi. 'Yan cikin gwamnatin ma an gaya maka ni ina tattauna da su, wallahi sun fi mu san wannan gwamnatin ta bare.
Yanzu da ayyukan da ake ganin an fara.
Wani aiki aka yi? Ka kawo min aiki ƙwaya ɗaya wanda Abba yi. A nan gurin na zo na tsaye da mutum ɗan Kwankwasiya a gaban ka, ya kawo min aikin da Kwankwasa ya yi, Abba Gida Gida ya yi daga hawansa kawo yanzu. Abin da ya ce rusau, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gashi an dawo da asibitin Hasiya Bayero.
Da a gaban mutanen jihar Kano ka faɗi wannan, wallahi tallahi da jikinka ya gaya maka, saboda yanda mutane suka zo nan.
Gashi an da ji nake rusau ɗin ai yana cikin alƙawuran dama da ya ɗauka zai yi.
A'a, ai ba ta yayi zai rusau wa'anda guraren da ba a saba aka saba aka yi ba bisa ka'ida ba. Duk wanda ka sani inda dan kishin jihar Kano ne aka ce za a rushe gun da aka yi ba bisa ka'ida ba zai supporting. Amma sai ya zo yake ɗauko guraren da aka yi su bisa ka'ida yake rushewa.
Ai yanzu ma an ce sun rushe wurare ne da aka yi ba bisa ƙa'ida ba.
Abin da muke magana, abin da muke shi lokaci shi rusau din da ya yanzu bisa ka'ida yayi.
Ku ne kawai kuke kokawa saboda abin ya shafi 'yan jam'iyyar ku.
Yanzu wannan rusau din da yayi bisa ka'ida yayi. Yanzu akwai jajirta dan Kwankwasiya ne na kin karawa, ai kaga postin ɗinsa. Yanda ya fito yake ihu iya inna lillahi, ma mu ba mu ba. Mu tausayin al'umma muke ji yanda aka sa su a masifa, aka tarwatsar da dukiyar jihar Kano, wanda yake sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A addinance an ce maka me aka ce ne wai a addinance? Ta aka yi maka almubazaranci haramun ne. To a jihar Kano ba almubazarancin ba? Ba a mai da jihar Kano baya ba? Daga lokacin da Abba ya hau kawo yanzu ba abin da ya sai rusa jihar Kano.
Magana ake fa ta an dawo da Kano wurarenta, ga asibitin Hasiya Bayero an dawo da shi.
Asibitin Hasiya Bayero da ake magana ake cewa kaza kaza kaza, jita jita ce ta mutanen banza da suke yi.
Ga makarantu nan ana maganar sun ɗau saiti. Kuma gashi nan za a fara fidda ɗalibai waje.
Alaji, maganar da kake yanzu an ce za a wannan ci baya ne. Wannan abun ma a matsayinka na ɗan jarida wallahi abun ma ai kuka ne. Ai an ba su shawara. Abin da aka yi magana akan cewa wannan fitar da yara da za a yi ƙasar waje, gara a tallafi karatun yara da suke ƙasar nan. Don haka wannan fitar da yara ƙasar waje wallahi interest ne. Zai totse kuɗin da ya totse kawai cire fasantar ɗinsa. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko da kuɗinsa zai kai su. Magana ake ta a ebi kuɗin jihar Kano a lokacin da 'yan jihar Kano suke cikin wani yanayi na tsadar jami'o'i. Ka tallafi 'yan jihar Kano da wannan kuɗin ya fi ka ebi wancan ka kai su digiri na biyu, digiri na kaza. Akwai wanda yana nan ma ya digiri na biyun.
Amma ba jam'iyyar ku ce ta ƙara kuɗaɗen jami'o'i ba.
To ai abin da yake faruwa, ka san komai da ka gani duniya ce ta fuskanci kanta a cikin wannan matsalar ta tattalin arziki. Kuma magana da kake ta cewa jam'iyyar mu Asiwaju kwanansa nawa da hawa, ba ka iya faɗa alkhairinsa sai waɗannan abubuwan da aka ƙaga masa ya zamanta ya gada.
Kenan shi ma kuna so a mai uzuri sai ya yi ministoci ko kuwa?
So ai maganar da ake shi Asiwaju ba wai muna so ba ne, a'a dole ne sai kawo Asiwaju uzuri. Uzurin da za ka yi masa gyara ya zo yi, shi kuma gyara da kake gani sai an sha wuya.
Haka kuka ce a yi wa tsohon shugaba Muhammadu Buhari fa. Waye ya ɓarnar?
Jama'a su yi haƙuri, su yi haƙuri, za a amfana kuma za a amfanar.
Waye ya ɓarnar?
Yanzu idan ka duba badakalar da aka yi a tsohuwar gwamnati, irin badakalar da aka yi a waccan gwamnati ta mai girma Muhammadu Buhari da ya wuce, dole sai an sha wahala wajen gyara ta. Dole sai an zo an jajirce an yi haƙuri in dai har gyaran ƙasar muka sa a gaba.
Wai irin wannan alƙawuran duk shine APC kuka dinga yi wa 'yan Najeriya a gwamnatin da ta shuɗe.
To ai idan ka kula ba za ka haɗa gwamnatin Muhammadu Buhari da gwamnatin Asiwaju ba. Muhammadu Buhari ya yi wa Najeriya irin mulki ne na soja. Domin menene? Idan ka kula da tsari na Asiwaju siyasa yake.
Ɗan siyasa ne from grassroots wanda yake idan ya ɗauko abu sai ya duba mafita al'umma.
Amma wasu na cewa Wasu na cewa yanzu fa kamar an kama hanyar, in dai wancan na soja ne, to yanzu fa ana yin gaba da na soja.
A'a, ai yanzu siyasa ake, dimokuraɗiyya ake yi.
Amma komai ya hauhawa.
To ai hauhawar lamari ba ma ga Najeriya ba, duk duniya ne. Irin wannan hauhawar farashin ba wai Najeriya ba ce, duk duniya ne. Kuma a maganar man fetur da ake yi da abubuwa, mutane su yi haƙuri. Alfanun cire tallafin man fetur ɗin nan ya fi alfanun saka shi, domin mun sani, na yi zaman refinery wanda yake ina da abokai har yanzu a refinery, in na dinga lissafa maka su suna nan da yawa, wanda yake mun san badakalar da take cikin man fetur. Sai dai mu ba wani labari, wanda yake idan kana buƙatar mu faɗa maka wannan, ka kira ni program na musamman akan wannan badakalar da take wannan abin da ya shafi man fetur, zan gaya maka, domin ina da cikakken sani a wannan ɓangaren.
Ita ita badakalar mece ce ake yi misali?
So don haka a sauƙaƙe abin da zan gaya mutane a sauƙaƙe, a yi haƙuri, gyara sai an jure. Wannan badakalar da waccan gwamnatin ta yi ta wuce, wanda yake kana gani alhamdulillah daga hawan Asiwaju yau ina irin su Emefiele suna hannu, irin masifar da Emefiele ya sa 'yan Najeriya a ciki. Wannan mutumin bayan hukuncin duniya ma sai Allah ya hukunta shi. Irin bala'in da ya saka 'yan Najeriya a ciki, babu birni babu ƙauye, to duka fa manta a wacan tsohuwar gwamnatin ci. Yau Abdulrashid Bawa wanda ya kasance shugaban EFCC ne yana hannu. A hannun nan da ya shiga ya tabbatar maka da cewa an tafka badakala, a ce yau ga shugaban da shi yake magani akan wannan cin hanci da rashawa a ce yana hannu. To ya tabbatar maka da cewa waccan gwamnatin ba karamar badakala aka yi ba, wanda yake alhamdulillahi daga hawansa zuwa yanzu ya tabbatar wa da duniya gyaran ya zo yi. Don haka jama'a ku yi haƙuri a dangane shi sa gashi nan abokina kuma mai gidana ɗan gwagwarmaya Honorable Muhammad Abbaji Abba Garko yana ta ƙoƙari wajen wayar da kan matasa akan wannan abin da ya shafi fuel subsidy. Kuma wannan matsalar fata man fetur sai mun wa kan adalci. Lokacin da mai girma Asiwaju ya zo, iya ambatawa yayi, ya ce cewa ba zai ci gaba da biyan tallafin man fetur ba. 'Yan kasuwanmu suka saka mu a masifa, suka zo su suka ɓoye mayuka. A matsalar da take faruwa a Najeriya, mu daina ɗaukar ta muna ɗora Asiwaju, mu kalli 'yan kasuwarmu. Wani yana da kaya sama da shekara 2 a ajiye, ya fito da shi a yau yana gallazawa al'umma, ya zo shi yana cirgunawa al'umma. Wallahi akwai wanda yake da fetur ya fi shekara 2 ya fito da shi yana wannan abin. Fi sabilillah, ina za ku kai kuɗi? Allah ya muku arziki, kun wadata, ba ku taimaki na kusa da ku ba. Mu talakawa ba za mu la'akara da komai cewa laifin gwamnati ba ne. Mu tsaya mu yi wa kanmu nasiha ma tukunna, mu gane cewa wayannan masu kuɗin da kake gani, wallahi tallahi su ne babban matsalar mu a Najeriya. Domin menene? Irin yadda ake gallazawa talaka yau, wanda yake mu mun yi tallan APC kuma mu muna kyautata Asiwaju zaton cewa insha Allahu zai gyara. Don haka jama'a a yi haƙuri, wannan sauƙi yana zuwa very soon insha Allahu da yardar Allah. Kuma jama'a duk mai hankali tunani ya san da haka, ya san wannan za ta faru.